Gwamnatin jihar Kano ta buƙaci da a samar da ƙarin kamfanonin safiyo a jihar nan. Rundunar sojin sama ta kama wani gawurtaccen mai garkuwa da mutane Isa Abdul a nan Kano. Majalisar Wakilai ta amince da ƙudurin da ke neman a samar da 'yan sandan jihohi inda ya wuce karatu na biyu. Daga ƙetare, shugaban sojin ƙasar Gini sun rufe asusun jami'an gwamnatin farar hula na ƙasar. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan rana ta Talata, 10 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 20 ga watan Fabrairun 2024 miladiya. Sunana Fatima Binta Muhammad da cikakkun labaran. Mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya bayyana buƙatar da ke akwai wajen samar da ƙarin wasu kamfanonin safiyo masu zaman kansu a faɗin jihar nan. A cewar mai magana da yawun mataimakin gwamnan Garba Shu'aibu, Gwarzo ya bayyana haka ne a wani taro da tawagar ƙungiyar ƙwararru kan al'amuran ƙasa da shugabanta ya jagoranta, Ibitayo Olamolatan. Da yake bayyana damuwarsa, Olumolatan ya koka da yadda jihar Kano ke da kamfanoni takwas kaɗai, saɓanin Legas mai kamfanoni sama da 1000 na masana'antar harkokin ƙasa. Ibitoye, wanda ya ƙara nuna damuwarsa kan rushewar gine-gine da ake fuskanta a jihar nan, ya nanata ƙudurin ƙungiyar na sa ido kan gine-gine a dukkanin matakai domin daƙile rushewar gine-ginen. Hukumar hana fasakauri kwastam reshen jihar Kano ta ce ta kama wasu manyan motoci guda huɗu da ke ɗauke da kayayyakin abinci a yunkurinta na daƙile fasakaurin kayayyaki. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun hukumar Sa'idu Nuruddin ya fitar a yau a Kano. Ya ce jami'an hukumar sun kama motocin ne da ke safarar kayayyakin abinci da dama akan hanyar Haɗeja zuwa Taura da Ringim a jihar Jigawa. Kazalika, kontrolan hukumar reshen jihar Kano da Jigawa Dauda Ibrahim Chana ya kira ga al'ummomin jihohin da su riƙa baiwa hukumar damar sauran da ma sauran hukumomin tsaro haɗin kai domin tabbatar da kare kan iyakoki. Dakarun rundunar sojojin saman ƙasar nan da aka tura zuwa Durbinde a ƙaramar hukumar Takai sun kama wani matashi mai shekaru 35 mai suna Isa Abdul da ake zargi da yin garkuwa da mutane. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan hulɗa da jama'a da yada labarai na rundunar AVM Edward Gabriel ya fitar a yau Talata Abuja. Gabriel ya ce an kama shi ne a jiya Litinin da ƙarfe 6:30 na yamma a wani sumami na haɗin gwiwa da aka yi biyo bayan sahihan bayanan sirri kan maɓoyar wanda ake zargin da sauran yaransa. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta fitar da gargaɗi akan ajiyewa, yi, siyarwa da kuma amfani da kayan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro. Kakakin rundunar na ƙasa ACP Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan a wani saƙon Twitter a yau. Adejobi ya ce yin amfani da waɗannan kayayyakin ba akan ƙa'ida ba zai janyo matsala ga al'umma tare kuma da ƙara durƙusar da yanayin tsaro da ake ciki a halin yanzu. Ya ce wajibi masu shirya fina-finai su dinga karɓar izini daga hukumomin da suka dace kafin yin amfani da kakin na 'yan sanda a fina-finan su. Daga jihar Nasarawa, rundunar 'yan sandan jihar ta kama akalla masu yin haƙar ma'adinai ta haramtacciyar hanya guda 109 da ke ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon da ke jihar. Da ke bayani yayin yin hulun masu laifin a hedkwatar 'yan sanda da ke birnin Lafiya, kwamishinan 'yan sanda na jihar Umar Nadada ya ce waɗanda ake zargin an kama su ne biyo bayan ƙoƙarin jami'an ɓangaren masu yaƙi da masu yin garkuwa da mutane na rundunar haɗin gwiwa da ƙungiyar 'yan bijilanti na ƙaramar hukumar Nasarawar Eggon. Ya bayyana cewar aikin ya fara ne daga Mada da ke yankin Wakama a kusa da tsaunin Alogani, inda masu garkuwar suke ɓoye waɗanda aka yi garkuwa da su kafin a biya kuɗin fansa. Har yanzu dai muna ɓangaren na tsaro, inda aka tabbatar da mutuwar mutane shida yayin da guda 10 suka jikkata a wani sabon hari da aka kai ƙauyen 'Yar Nasarawa da ke ƙaramar hukumar Faskari da ke jihar Katsina. Majiyoyi sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun kai harin ne lokaci guda lokacin da suka shiga ƙauyen bayan da al'ummar ƙauyen suka kwanta bacci. Haka zalika, 'yan bindigar sun ƙone gidaje uku da kuma babura huɗu yayin da suka yi garkuwa da 'yan ƙauyen da ba a san adadinsu ba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar ASP Abubakar Aliyu ya tabbatar da faruwar lamarin a wata sanarwa a yau.
Lauya da ke jihar Anambra, Adachukwu Chikelu Okafo, wacce ake zargi da saka wuƙa mai zafi a cikin matancin wata yarinya mai shekara 10 a gidanta, daga ƙarshe an kama ta tare da tsare ta. An kuma zarge ta da amfani da ƙarfe mai zafi wajen ƙona wasu sassan jikin yarinyar a Akpata, Onitsha, inda suke zaune. Yarinyar ta samu raunuka daban-daban a sakamakon zaluncin da lauyar ta mata. Kwamishiniyar harkokin mata da walwalar jama'a ta jihar, Miss Ifi Obinabo, ta tabbatar da tsare lauyar a wata hirar da manema labarai a Akwa a yau. A cewar Obinabo, lauyar ta miƙa kanta ga 'yan sanda kwanaki kaɗan bayan da gwamnatin jihar ta ware naira miliyan 2 ga duk wanda ya kawo lauyan, inda ta ƙara da cewar za a gurfanar da wadda ake zargi a gaban kotun majistare da ke yaƙi da cin zarafin yara a Awka a cikin makon nan. Gamayyar jami'an tsaro sun shirya tsaf domin yaƙi da 'yan ta'adda a ƙaramar hukumar Achalla Akwa ta Arewa da ke jihar Anambra. Rahotanni sun bayyana cewar jami'an sun karɓi umarnin ne daga kwamishinan 'yan sanda na jihar, Adeyemi Adeoye, wanda 'yan ta'addan suka yi ta'addanci tare da harbe-harbe. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Tochukwu Ikenga, ya ce ɓata garin sun yi ta'addanci ne a kasuwar Achalla a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Hakan ne yasa aka buƙaci 'yan kasuwar da su zauna a gida. A cewar kakakin, yanzu ne ya ja hankalinsu a jihar tasa da rundunar ɗan sanda kuma za ta ɗauki mataki da ya dace akan masu laifin. Mai bayar da shawara kan harkokin tsaro na ƙasa, Nuhu Ribadu, ya umarci rundunar 'yan sanda, hukumar EFCC, hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa da sashen kula da al'amuran kuɗaɗe na ƙasa da su ɗauki mataki akan bara gurbi a kasuwannin canjin kuɗaɗe. Ya ce wannan wani yunƙuri ne na kare martabar kasuwar hada-hadar kuɗaɗen ƙetare na ƙasar nan tare da daƙile ayyukan bara gurbin 'yan canji na gida da kuma waje. Ribadu ya bayyana hakan ne a yau ta bakin shugaban sadarwa na ofishinsa, Zakari Mijin Yawa, a Abuja. Ya ce wajibi ne ofishin nasa ya shiga cikin lamarin duba da yadda wasu mutane da kuma ƙungiyoyi suke ci gaba da kawo na kasu ga ƙoƙarin da babban bankin ƙasa ke yi domin daidaita kasuwannin canji da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Ƙungiyar shugabannin jam'iyyar Labour sun ayyana goyon bayan su ga shugaban jam'iyyar na ƙasa, Julius Abure. Wannan matakin ya biyo bayan zarge-zargen yin wadaƙa da kuɗaɗen jam'iyyar da ake yi wa Abure, wanda ma'ajiyar jam'iyyar ta ƙasa, Oluchi Okpara, da aka dakatar a yanzu take yi masa. Yake zanta da manema labarai yau a sakatariyar jam'iyyar da ke Abuja, shugaban ƙungiyar CK Ikara ya ce su zo ne domin sake jaddada goyon bayan su ga Abure akan gudanar da shugabanci na gari. Haka zalika suna neman kwamitin gudanarwa na jam'iyyar da sake yin duba akan dakatarwar da aka yi wa Okpara tare da dawo da ita a daidai lokacin da za a ci gaba da bincike akan lamarin. Majalisar Dattawa a yau ta amince ta sake zurfafa bincike akan shirin bayar da rance na Anchor Borrowers na tiriliyan 10 da babban bankin ƙasa ya samar, tamar kuma da duba akan yadda aka aiwatar da shirin. Majalisar ta ce wannan wani yunkuri ne na toshe kowace irin baraka akan shirye-shiryen bunƙasa al'umma da bankin zai gudanar nan gaba. Majalisar haka zalika ta amince da kafa kwamitin karta kwana domin yin bincike akan yadda shirin ya tafi da kuma kuɗaɗen da aka baiwa gwamnatocin jihohi, wanda yanzu haka ya ƙara yawan adadin bashin da ake bin ƙasar nan. Wannan wani ɓangare ne na abubuwan da aka cimma a zauren majalisar yau bayan muhawara akan rahoton da kwamitin haɗaka na majalisun dokokin ƙasa akan bankuna, inshora, sauran hukumomin samar da kuɗi, noma da kuma kasafi suka gabatar akan yanayin da tattalin arzikin nan ke ciki. A wani ci gaban kuma, shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya bayyana cewar zanga-zangar da aka gudanar kwanan nan a wasu jihohin ƙasar nan sakamakon tsadar rayuwa ɗaukar nauyinsu aka yi. Akpabio ya bayyana hakan ne yayin zaman majalisar na yau bayan gabatar da rahoton kwamitin haɗaka na majalisun dokokin ƙasa akan bankuna, inshora, sauran hukumomin samar da kuɗi, noma da kuma kasafi, wanda Sanata Abdullahi Abubakar ya jagoranta. Yayin da yake jaddada alfanun da ke akwai na magance matsalar yunwa a ƙasar nan nan take, Akpabio ya bayyana cewar a cikin 'yan watannin da suka gabata gwamnatocin jihohi sun karɓi naira biliyan 30 domin daƙile mawuyacin halin da al'umma ke ciki a halin yanzu.
Ya buƙaci ɓangaren gudanarwa da ya yi duba akan kowane ɓangare domin samar da abinci kan teburin kowane mutum kafin abin ya ƙara ta'azzara. Mutane tara ne suka mutu a wani hatsarin mota da ya afku a garin Kere da ke ƙaramar hukumar Ewekoro a jihar Ogun. Mummunan hatsarin ya afku ne da yammacin yau akan hanyar Legas zuwa Abeokuta, yayin da wasu mutane bakwai suka jikkata. Kakakin hukumar kiyaye afkuwa haɗura ta ƙasa na jihar, Florence Ope, ta tabbatar da faruwa haɗarin a wata sanarwa da ta fitar. A cewar Ope, abubuwan da ake zargin sun haddasa haɗarin sun haɗa da gudun wuce sa'a da kuma keta hanya wanda ya kai ga karo da motoci guda biyu. Ɗan takara a zaɓen fidda gwani na gwamna a jam'iyyar APC da aka gudanar ranar Asabar ɗin da ta gabata, Sanata Monday Okpebholo, ya bayyana cewa saɓanin ikirarin da gwamna Hope Uzodinma ya na cewar Dennis Idahosa ya samu ƙuri'u 40,000, 'yan jam'iyya 24,000 ne kawai aka amince da su. Dan majalisar na Edo ta Tsakiya ya kuma bayyana cewar ya rubuta a kwamitin ɗaukaka ƙara na jam'iyyar APC domin ya bashi takardar sai da sun zaɓe bayan da ya samu nasarar lashe zaɓen, inda ya samu sama da ƙuri'u 12,000 daga cikin guda 24,000 da aka tantance. A cikin wasiƙar, Okpebholo ya bayyana yadda kwamitin zaɓe da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar APC na ƙasa ya kafa ƙarƙashin jagorancin babban jami'in zaɓe na jihar, Dr. Stanley Oboja, inda 'yan takara 12 suka fafata. Ya ce sakamakon da gwamna Uzodinma ya sanar ba gaskiya ba ne. Kuna sauraron labaran ne daga nan Arewa Rediyo da ke kan mita 93.1 a kan zangon FM. Daga ƙetare, awanni bayan rushe gwamnatin ƙasar, shugabannin sojin ƙasar Gini sun bayar da umarnin ƙwace dukkanin takardun tafiya da kuma rufe asusun mambobin gwamnatin farar hula na ƙasar. Sojojin sun karɓe ikon mulkin ƙasar a watan Satumbar 2021 bayan sun yi juyin mulki. A yau ne suka ayyana rushe gwamnatin ƙasar wacce take kan mulki tun a watan Yunin 2022. Shugaban fadar shugaban ƙasar, shugaban sojin ƙasar, Janar Ibrahim Sori Bagora ne ya tabbatar da hakan a gidan talabijin na ƙasar a yau. Ba su kuma bayyana dalilan ɗaukar wannan matakin ba. Amma kuma wani gidan jarida RTJ ya gudanar da takaitaccen bayani akan shugaban gwamnatin soji Muhammadi Dambuwa, inda ya tabbatar da shugabancin nasa. Daga sauran sassan duniya, an dakatar da shafin X na mai ɗakin ɗan adawar shugaba Putin, Yulia Navalnaya, na wucin gadi a yau, kwana guda bayan da ta yi amfani da shafin wajen ci gaba da ayyukan mai gidanta. A ranar Litinin ta wallafa wani faifan bidiyo inda ta yi alƙawarin yin fada domin samar da 'yantacciyar Rasha, kwanaki kaɗan bayan mutuwar mai gidan nata Alexei Navalny a wani gidan yari da ke ƙasar ta Rasha. A ranar yau ne aka dakatar da shafin nata, amma ba a bayyana dalilin yin hakan ba, tunda ba a ji wani bayani daga shafin na X ba ko kuma mamallakin kafar ba, Elon Musk. A cewar dokokin kafar ta X, za a iya dakatar da shafukan mutane ne kawai idan aka wallafa abin da bai dace ba ko kuma matsalar tsaro. A ɓangaren kasuwanci, mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya tabbatar da kama wasu manyan motoci 45 da ke jigilar masara zuwa ƙasashe makwabta. Ya bayyana haka ne a yayin wani taro kan harkokin kula da dukiyar al'umma yau a Abuja, Ya kuma kara da cewa bayan tsagaitawar farashin masara, wanda shine babban hatsin da ake safarar, ya sauka da naira 10,000, inda ya faɗi daga naira 60,000 zuwa 50,000. Mataimakin shugaban ƙasar, wanda ya zargin cewa wasu mutane suna yi wa gwamnati zagon ƙasa, sai dai ya kira ga 'yan Najeriya da su taimaka wajen gina ƙasar. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya na ɗaukar matakai da kamar daban domin tabbatar da samun abinci a faɗin ƙasar nan.